Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 52. Fitar Jawad babu jimawa su Ummi suka isa gidan amarya Bilkisu. Ummi, Zuhura, Rebeka da Nazifa. Duk da jiya suka rabu da juna, tuni suka haukace da ihun murnar ganin juna. Suka saka Bili a tsakiya da tsokana kala-kala. Tun tana musu shiru har ta koma ramawa ita ma. Dan ta ga shirin nata ba zai sa su batta ba. Asibiti ne ya fara zuwa saboda Uncle Suleiman da ya tilasta masa ya je. To amma wannan bayanan da mun kai ya kawo masa yanzu sun ruguza komai. Burinsa kawai dangane da gidan Alhaji Babba. A waje fakin motar sai ya shiga shi kadai. Alhaji Babba na zaune a falo, hannunsa riƙe da jarida. Jiya ya shiga da sallama. Dagwaye yana kallon sa fuska ɗauke da murmushi, cikin tsokana ya ce, "A lalle wannan angon daga sai Bahaushe ya aura. Ashe ba gidan jiya ya koma ba." Jiya da ke murmushi girgiza kai kawai yana zama. "Wannan ita ce tarbar da za ka yi min ma? Na baro matata na taho ganin ka da farar safiyan nan?" Alhaji Babba ya dariya irin tasu ta manya yana faɗin, "Jahiri kenan, baki fa ya buɗe." Gaida shi jiya yana murmushin tsokanar da kakan nasa ke masa. Sai dai suka kammala gaisuwa da tambayar lafiyar juna da amarya Bilkisu kafin jiya ya buɗe fayil ɗin da mun kai ya kawo masa. Hotunan jiki ya fiddo gaba ɗaya mika ma Alhaji Babba, shi kuma ya mai da hankali ga duba bayanan cikin fayil ɗin. "Sa'adatu kuma?" Alhaji Babba ya faɗa da alamun bazata. Kallonsa je amma bai ce komai ba. Alhaji Babba ya ce, "Jawad, kana nufin mata kana da alaka da wannan ta hoton?" Zama Jawad ya gyara sosai yana mai da dukkan hankalinsa ga kakan nasa. Zama Jawad ya gyara sosai yana mai da hankalinsa ga kakan nasa. "Baba, abin da bincike ya nuna min kenan. Sai dai ni ma kaina a kulle yake, musamman da ganin hoton ka a tsakiyar mata biyu. Bayan mata ɗaya na san kana da ita kafin ma Maryam." Shiru Alhaji Babba na wasu mintuna kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Menene sunan mahaifin nata?" "Adam Makaho," jiya ya bashi amsa a taƙaice. Nan ma shiru Alhaji Babba na dan wani lokaci yana faman jinjina kai da murmushi a fuskarsa kafin ya ce, "Abin akwai ɗaure kai daban al'ajabi." Jawad ya ce, "Me yasa zai ɗaure maka kai bayan na fahimci ka san wani abu?" Murmushi Alhaji Babba mai ciwo da sake mai da hankalinsa ga hotunan guda biyar. Ɗaya shine da mata biyu a jiki, sai jaririn yaro da alamu suka nuna ranar sunan sama aka ɗauki hoton wataƙila. Ɗaya kuma mata ne da miji, matar gurguwa, sai mijin da alamu ya nuna makaho ne. Sai hoto na uku jaririya ce da naɗa cikin farin tawul, da gani kaga sabuwar haihuwa. Hoto na huɗu mata da mijin nan ne da jaririyar. Na ƙarshe ma dai mata da mijin ne, sai Bilkisu a tsakiyar su da ba za ta wuce shekara 15 ba. Ya ajiye hotunan yana kallon Jawad da kyau. "Akwai abin da ku ba ku sani ba, Jawad. Mahaifiyarka ce ma kawai za ta iya sanin wani abu, ita ma ba duka ba. Ba Amina da Maryam kawai na taɓa aure ba. Na taɓa auren wata mata mai suna Sa'adatu kafin aure na da Amina. Sa'adatu ita ce yarinyar da na so aura, don ita ce muke soyayya, amma iyayena suka ƙi. Ba komai ne suka sakin ba sai dan kasancewar Sa'adatu ba ta jin magana. Duk da yarinya ce da bata wuce shekara 15 ba a lokacin, mutane kan jefe ta da kalmar ƙarancin tarbiyya. Sa'adatu ta tashi a gidansu ba ta da uwa, a hannun kakarta ta tashi. Hakan ya sa ta tashi sangartacciya da ba ta jin kwaba. A dalilin ɗan karatun da aka saka ta na boko, wanda a wancan lokacin iya kamo maza kawai ke yin sa, ya sa idanun ta buɗewa don ita kaɗai ce mace a cikin mu. Sa'adatu ji take tafi kowa a 'yan matan yankin mu, dama ga ta 'yar gata kuma babanta shine mai gari. Allah ya jarabce ni da san fiye da yadda kake tunani, har ta kai ne mai iyayena magana aurenta, amma sai mahaifiyata ta ce san bata san wannan zancen ba, ta ma riga da ta mun mata Amina. Na ɗaga hankali na matuƙa a lokacin, amma dole na haƙura maka rabu da Sa'a. Ina kuka tana yi. Hakan ya zafi kakarta har ta yi alwashin sai na yi nadamar yaudarar jikarta da na yi. Babu wanda ya ɗauki alwashin ta wani abu aka ɗaura aurena da Amina ta tari. Ba na son Amina, amma ita tana sona, kuma mace ce mai haƙuri da kawaici. A zaman mu ta sha wahala kafin na ɗan fara fuskantar ta. Auren mu da Amina ya kai shekara 6 amma ba ta taɓa ƙoƙari ba. A wancan lokacin dan mace ta kai shekara 10 ba ta haihu ba mai damuwa da hakan, balle ya zama abin magana. Shi yasa ni ma ban taɓa damuwa ba. Zuwa lokacin Sa'a ita ma ta yi aure, amma ba a wannan garin namu ba. Wani ɗan uwanta mai kuɗi aka aura mata. Sai dai kuma hankalinta na kaina. Dan haka shekara ta uku ta kashe auren ta fito da yarinya ta guda Safara'u. A lokacin fa na tsaya kai da fata sai na aure Sa'a, dan san tunanin daram a raina. Za ka sha mamaki idan na ce maka Amina ita ce ta kai kawo ga iyayena har mahaifiyata ta amince na aure Sa'a. A farkon shigowar Sa'a gidana ta kwantar da kanta tana ma Amina biyayya kamar gaske. Amma tunda muka wayi gari ta samu ciki, sai abubuwa suka fara canza salo. Raini da wulakanci babu wanda take rigewa ba ta yi ma Amina shi a bayan idona. Amma a gabana babu abin da ya soya na ladabin da take mata da. San ban fahimci zaman kisan mamikin da ake yi a gidana ba. Dan Amina ko a fuska bata taɓa nuna ba har Allah ya sauƙi Sa'a lafiya. Ta haifi ɗa namiji wanda ya ci sunan kakana Adamu. Bayan haihuwa Adamu ne na fara fuskanta akwai matsala a zaman nasu. Don wata rana shigo a bazata na iske Sa'a na ma Amina gorin haihuwa. Ranar ne tamkar ban san Sa'a ba, saboda buji-buji ne mata tare da dogon gargaɗi na saki ɗaya. Kamar Sa'a ta nutsu, bayan wani lokaci sai ta dawo da halinta na rashin arziki. Har ƙawaye take kawo suna haɗuwa don cin zarafin Amina. Cikin amincin Allah Sa'a bata yayi Adamu ba sai ga Amina da ciki. Mun yi murna sosai fiye da zato. Ganin Amina ita ma ta samu ciki da ake mata gori, sai Sa'a ta sake sabon salon iskanci. Amina dai bata kula ta dan ta ba mu banza ajiyar ta ne. Cikin ikon Allah ita ma cikin ta ya kai haihuwa, ta haifi mace wacce ta ci sunan Bilkisu, mamanka kenan. Dariya Sa'a ta yi a lokacin da faɗin ai dai ita ce a sama tunda namiji gare ta. Amina dai bata kula ta, bata yaye Bilkisu ba sai ga wani ciki, Sa'a kuma shiru. Hankalin Sa'a ya kuma tashi ainihin da wannan ciki na Amina. Har ta sake haihuwa bata bata ta huta ba. A wannan haihuwar ma dai mace ta samu, ita ce Wasila, Umma babba.
Duk da Sa'a ta nuna bata damu tun da Amina mace ta sake haihuwa, sai ta kasa daurewa. Ta shiga ƙananan magana, Amina ta yi mata asiri haihuwar ta ta tsaya. Tun ina tsawatarwa al'amari ya fi ƙarfi na, na saki Sa'a saki biyu ya zama uku dan al'amarin ya ishe ni. Wannan saki ya ma dangi na daɗi ya mana ta zafi, dan dangi na daman ban bai santa sai kalilan a cikin su. Na yi ƙoƙarin na amshi Adamu amma kaka Sa'a ta ce ban isa ba. Duk hanyar da ta dace na bi suka hana ni ɗana. A ce wasu kishiya ba za ta riƙe musu yaro ba, wata rana ta kashe sa. Rabuwar mu da Sa'adu shekara guda Amina ta sake haihuwar mace dai again, wadda ce sunan Rahama wadda ta rasu. Haihuwar Rahama babu jimawa kaka Sa'a ta rasu, a lokacin ne na shirya amsar yaro na dan bana so ya tashi da kalar tarbiyyar gidansu. Sai dai a ran da nije ne magana da mahaifinta, washe gari aka nemi Sa'a aka rasa, ta gudu da Adamu. Neman duniya an yi babu wanda ya ga Sa'a. Mun ɗauki tsawon lokaci muna neman ta amma babu Sa'a, babu labarinta. Har kuma Allah ya ma Amina rasuwa ta bani da 'ya'ya huɗu duk mata. Ban sake ko jin labarin Sa'a ba balle yaro na. Kullum yana a raina dan har da Maryam mun taɓa yin labarin sa. A jiya zuciya Jawad ya sauke yana mai jinjina al'amarin a ransa. To amma baba, me nisan taka da danginta har mu ba mu taɓa sanin sa ba. Balle ma shi labarin uncle ɗin. Tun daga shi dai alamu sun nuna shi uncle ɗin ya dawo gida. Har yi aure ma kenan ya haifi Mima. Ka san na faɗa maka dama akwai damuwa tun hana na aurenta da aka yi a farko. Sannan ko da muka yi aure danginta suna jin zafin mahaifiyata da ni kaina. Ba dan ma sun so Sa'a ta dawo ta aure ni ba. Bayan guduwar ta kuma sai abubuwa suka sake kwabewa, suka ɗaura laifin akan Amina ce ta yi mata kuciya ta bagari, saboda ita 'ya'yanta mata ne, Adamu kuma namiji ne. Dalilin wannan shedancin nasu ne ma yasa na yi nesa da su. Na dawo nan dan lokacin garin bai haɗi ya zama babu gaba ɗaya kamar yanzu. A hankali abubuwa suka yi ta canzawa, dangi makusanta suna ta ƙarewa, shi yasa kusancin namu ya sake taɓarɓarewa ma baki ɗaya, tunda wanda za a yi domin sa babu shi tare da su. Kai kawai Jawad ke iya jinjinawa amma ya kasa magana. Alhaji Babba ya katse shirin da faɗin. Duk da na daɗe ban ga Adamu ba tun yana yaro, amma isa sai ta ɗauko kamar na Rahama sosai, musamman tana yarinya fiye da nasa kamannin. Dan ni da na fara ganin ta asibiti kamar na Rahama na gani tattare da ita, ba na Adamu kawai ba. Hikimar Ubangiji kenan mai tsara yanda ya so a lokacin da ya so. Jawad, yanzu kina Adamu baya raye? Cikin damuwa jiya jinjina ma Alhaji Babba kai. Ta faɗa min mahaifinta ya rasu bayan rasuwar mamanta kusan shekara 7 kenan, ana cikin na 8. Kuma a inda bayanai suka nuna kenan anan ɗin ya rasu. To amma abin da ya ma ɗaure min kai, su fa dangin sama suna nuna tamkar bashi da wata alaƙa da diyar tasa ne fa. Wannan ne dalilin da ya raunana zumuncin su ya dawo gefe na rayuwarsa shi da matarsa kawai da yarinyar. Kuma ko bayan rasuwarsa abin da ya sa suka yi watsi da ita kenan, sai dai bata sani ba ita. Jawad, ban gane ba su da alaƙa ba. Duk wanda ya kalli matarka aiko ya ga jinin Adamu ai. Gaskiya ne baba. A hoton da ya kam daga gani ka san jininsa ce. Ni ma ina son zuwa da kaina gare su na ji me yasa suke son nisan tashi da abin da alamomi suka nuna na sani. Ba kai kaɗai zaka je ba Jawad, tare za mu je ai. Dan ni ma ina buƙatar amsoshi da yawa a gare su. Sun daɗe suna tattaunawa akan batun kafin jiya ma Alhaji Babba Sallama ya tafi asibiti. Tun da ya shiga asibitin suka yi masa cada idanu, shi ko ya fuske abinsa fuska a daure gaida su da tambayar jikin Shahuda. Kafin ya shiga ya duba ta tana bacci har yanzu. Tunda ta farka suke sake mata wata allurar baccin, tunda ta ki kwantar da hankalinta ta saurari kowa. Ta dage sai an kira mata je. Fitowa daga ɗakin ya dawo wajensa da nufin yi musu sallama ya kama gabansa, amma sai mama Atika ta dube su cikin gadara, fuska babu wasa ta ce, "Mun gama magana da ƙannan ubanka, yau bayan sallah azhar za a mai da aurenka da Sabira. Kuma gobe idan Allah ya kai mu za ta tare ko da ba a sallame ta daga asibitin ba." Wani lallausan murmushi jiya saki da ya ba wa kowa al'ajab da mamaki, dan ba murmushin suke tunanin gani daga gare sa ba. Ya kalli mama Atika da kyau yana tura hannunsa cikin aljihun wandon shaddarsa da gyara tsayuwa ya ce, "Shi kuma mijinta ya za ku yi da shi?" Yi magana da mai da kallonsa ga ƙofar shigowa. Gaba ɗaya suka mai da kallonsa ga ƙofar inda ɗan Fir'auna ke tsaye akan kafafunsa ya warke sarai, sai ta bubbuka raunukan da ya ji waɗanda ba su gama bajewa da kyau ba. A firgice mama Atika, Dad, Mom, Uncle Nasir, Uncle Uwaisa, Amila, Salman duk suka miƙe baki hangame. Uncle Suleiman da Uncle Sadiq da ba san kuma ba illa ciwon ɗan Fir'auna ya mutu, suka bi su da kallo don su ba san ɗan Fir'aunan ba a zahiri har yanzu. Cikin tsananin firgici da subutar baki mama Atika ta ce, "Nasiru, ba kun ce shi ɗan nan ya mutu ba wai?" Rasa mai bata amsa akai a cikin su. Kilkilewa da dariya ɗan Fir'auna yi irin ta asalin tsagerin nan da suka gama gawurta a fitsara. Ya nuna mama Atika yana tsuke fuska tamkar ba shi ne ya gama dariyar ba. Ke dai tsohuwan nan an yi yar bukulu. To idan ma na mutu ban kwashi gara ba, ashe kan wani kawo duniya. Ko da yake ashe ba shirya kashe ni akai ko? To an yi ta banza, dan shegin taurin rai ne da ni zan yi dogon zamani fiye da naki. A nuna min inda matata take malamai. Jikin Amila na rawa ta ce, "Browser gashi nan." Harara ya zabga mata, "Ke dan uwar ki waye browser din? Yayi zaki dinga ce min dangiya ta minki, Hausa zaki min. Ku ji mun faratun banza mai siffar Yahudawan farkon ƙarni." Ka yi haƙuri dan Allah ya ba zan sake ba. Ta yi magana tana koma bayan jiya da ya kunna uwar shegu da su tamkar bai san wani da ake toyawa ba ta makale. Jiya ma yake latsawa abinsa hankali kwance kamar baya wajen. Da ya ɗan Fir'auna ya sake kwashewa da ita yana faɗin, "Ka ji bayani. Ya kika ce ke tsage dace. Hegiya, bar ganin ki kanwan matata, billahi ladiji ne ki kamar ne miki iya ne, dan zaki ba da kala a garin maji daɗi. Amma kin ci arzikin musulunci ba a wannan haɗin. Oga bara na shige daga ciki. Duk da fa ina jin nauyin ka, fuska kawai zan yi a radin Allah na su dada." Yi magana da wani ɗora hannu ɗaya kan ɗaya irin na salon gaisuwar gayu ga na gaba da su. Jawad da bai kwaɗo gobe jinjina masa kai kawai na ci gaba da aikin latsa wayarsa. Sai da ɗan Fir'auna ya shige ɗakin da Shahuda yake kwance, sannan jiya ya ɗago yana kallon Dad.
Sannan Jay ya ɗago yana kallon Dad da ya wani sagadide kamar gungin hanya yana kallon ƙofar. Firgigit ya dawo hayyacinsa saboda bugo ƙofar da ɗan Fir'auna da masifar ƙarfi. Inda Jay yake nufa da sauri-sauri yana baza babbar riga, muryarsa da zafi ya furta, "Ina so mu yi magana." Kallonsa kawai Jay bai ce komai ba, sai dai fuskarsa shi ma a haɗin take. Gundun murmushi da miƙewa yana ɗan kallon su Uncle Nasir da suka zuba masa idanu. Rai ya ɓaci Daddy ya ce, "Jawad." Saurin ɗaga masa hannu Jay ba tare da ya kalle sa ba. "Kar kai saurin harzuka, mu je waje mu yi maganar." Ɗauke kai Daddy ya kamar ba zai sake tankawa ba, sai kuma ya tuno oho, ina ba ƙofar fita yana jiyo kukan Momi da ke sukan masa zuciya. Tashi je shi ma ya fice, bai ko kalli inda 'yan gidan nasu suke ba, balle nuna ya ji ihun Momi da na Mama Atika. A can gefe inda ba mutane ya hango Dad na ta kaiwa da kawowa ransa a ƙololuwar ɓace. Kallonsa Daddy ya ɗauke kansa. "Tun muna ƴan kunya juna ka saka wannan ɗan iskan yaron ya sakar min yarinya ta." Murmushi Jay da tura hannunsa ɗaya aljihu, ɗaya kuma ya shafi kumatunsa da gashin saje ke kwance kaɗan saboda yana askewa. "Me yasa kuka yi tunanin kashe su ne zai ba ku mafita domin farin cikin ƴarku? Irin wannan raɗaɗin da kake ji a yanzu, ita kuka shirya mata ji mafiyin sadat. Me dalilin ku na janta jikinku bayan ba ku buƙatar ta raɓi jininku?" Daddy ya kalle su da ɓacin rai sosai, katse su da faɗin, "Ya ina maka magana akan mamana kana min wata banzan magana ta kamar tushe?" Ɗaya fuska Jawad da tura ɗayan hannunsa aljihu cikin ƙoƙarin danne nasa fushin ya ce, "Ba na son mu ba mu juna wahala. Dan in har muka kai ga haka komai ma zan bankaɗo, babu ruwana. Dan haka mu tsaya iya haka ɗin kamar zai fi sauƙi. Batun wanda na riga na gama da wannan matsalar, yanzu tsakaninku ne ku da sirkinku. Lokaci yayi da za ku nuna gajiyawar da ba kwa so a gare ta na ba komai za ku iya bata ba. Allah shi ke ba da komai ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ba mutum mai bacci, mai mutuwa, mai mantuwa ba. Ko da yake wannan ba shi ba ne matsalata. Menene kai Kasim China kuma? Eh Jawad, tsagirancin naka da su Alhaji Nasiru ke faɗa ya zo kaina ni ma kenan? Menene matsalar ko alaƙa kuma da barin Kasim ƙasar nan? Kasim faɗana ne kuma babu wanda ya sai saka ni ko ya hana ni akan sa. Ita ma Bilkisun ba tsoro yasa na bar maka ita ba. Dan ina da ikon hana ka auren nata tunda diyar ƴar uwana ce. A hannuna kuma ka ganta. Ni ba sa'an yinka ba ne, ka kama kanka kaji." Ya kare magana da fara tafiya zai bar wajen. Jay da ke binsa da kallo ya murmushi. "Tabbas kana da iko da ita fiye ma da hakan. Kuma har gobe ita kallon uba take maka dan ta baka dukkan yadda kai da ahalinka. Babu wani laifin ku da take kallo laifi sai dai kuskure. Haka take, komai nata irin na masu kyakkyawar zuciya ne. Tana kyautata ma kowa zato, musamman wanda ya nuna tausayinta saboda irin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Daddy, ka daina tunanin har yanzu al'amarin a rufe yake. Na tanadi hanyoyi da yawa da zan bankaɗo komai, har da Kasim da kuka yi ƙoƙarin rufewa, don ina bibiyar sa kuka tura shi China." Juyowa Daddy ya daga tsayuwar da ya tun fara maganar Jay. Idanu suka zuba ma juna na kusan mintuna 2 kafin Daddy ya murmushi yana girgiza kansa. Ba tare da ya ce kuma bai juya ya tafi. Da kallo kawai Jay bisa har ya shige, ya lumshe idanu ya furzar da huci mai zafi daga bakinsa. Ba tare da ya ƙoƙarin sake komawa ciki ba, ya nufi motar sai ba asibitin. A cikin kotun da ɗan Fir'auna ya shiga mai da ƙofa ya rufe, babu wanda ya sake jin ɗuriyarsa balle sanin me ake ciki. Har sai da Daddy ya koma ciki da kusan mintuna 5, sannan ya fito yana wani ɗan iskan washe baki kamar gona auduga. Tsayuwa ya gama kalle sa ɗage, sannan ya wuce ba tare da ya ce ma kowa komai ba. Sai wani rangaji yake irin na tsageru tamkar wani bishiyar giginya. Babu wanda ya iya cewa uffan dan har ransu tsoronsa suke ji. Sai da ya kai ƙofa sai kuma ya juyo da sauri. "Af, kun ga na yi mantuwa zan wuce. Sirikina, ina fa da magana da kai, a ina za mu haɗu mu tattauna ta?" Kafin Daddy magana Uncle Suleiman ya ce, "Haba yaro na, hakan duk bai kamata ba kaji." Da sauri ɗan Fir'auna ya katse Uncle Suleiman da ɗaga masa hannu da faɗin, "Ni fa ka ganin nan duk tsageranci na ina girmama masu mutunci. Kai uncle ɗin ogana ne mai daraja babba. Dan Allah na roƙe ka zama ɗan kallo, don ko takalmin oga ba zan so na takawa balle kai uncle ɗinsa." Uncle Suleiman ya jinjina kansa kawai ba tare da ya karasa abin da ya faru ba. Sai dai a ransa yana mamaki. Juyawa ɗan Fir'auna yana faɗin, "Duk da ni mutum ne mai kunya da baya son yawan shiga gidan sarkai, zan zo gida na same ka sarki na." Kallo kawai suka iya binsa da shi har ya fice tamkar wasu wawaye, babu wanda ya iya sake tanka masa. Bangaren su Bilkisu kam sun sha firar su cike da nishaɗi, kasancewa sun daɗe ba su samu damar irin wannan haɗuwar ba. Abincin da direba ya kawo daga gidan Umma babba suka ci, dan Nabila kin biyo su ta yi, dan ta Jawad na gidan, sai dai bata san ma yana tafi zuwa gidan nasa ba. Dan bayan sallah azahar can ya nufa. Tana falo zaune tana kumburin fushin Umma ta ce ta je ta yi kitso yayi sallama. Ai da wani shegen gudu ta kwasa sai ɗakin ta ta garkame ƙofa. Hakan da ta yi saka kowa fahimtar laifi ta yi masa. Zama ya saka gaisa da Umma tare da musu godiya hidima da gajiyar taro. Anti Batul ma ta gaida shi da tambayar sa Bilkisu. A nan ya ci abinci rana suka ɗan tattauna da Umma akan abin da ke faruwa. Kukarar su Umma ke yi na farin ciki da al'ajabi. Kai, ita kanta tana mamakin irin yadda take jin Bilkisu har cikin jinin jikinta da ɓargo. Sannan tana hango abubuwa da yawa da ke mata kamanceceniya da jininta tattare da Bilkisu, amma ta rasa wace ce. Wato jini ya wuce gaban wasa duk inda yake. Ta ce, "Jawad, ba zan iya haƙuri ba, gobe idan Allah ya kai mu za ka ganni a gidanku." Murmushi je yayi. "To ai Umma ita ma bata sani ba. Ba ma son ta san komai yanzu har sai mun bincika sauran abin da ke faruwa tukunna. Dan kin ga al'amarin ya zo da rudani a ciki." Shiru Umma ta yi na wasu sakanni cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne kuma Jawad. Rashin faɗa mata yanzu yana da amfani. Don ko 'yan gidanku kama bari su sani yanzu sai mun gama sanin komai mu kanmu." Jiya ce, "Insha Allah Umma ba za su sani ba." Bai bi gidan Umma ba sai kusan ƙarfe 3 na rana. Daga na gidan Umma karama ya je ita ma. Ita kam hamma ta fi Umma babba shiga rudani.
Saboda ita mutum ce mai ƙarancin juriya akan farin ciki ko ɓacin rai. Duk wanda ta tsinci kanta a ciki sai ka gane sa tattare da ita. Ita ma dai ya jima a nan suna tattaunawa, dan sai da aka yi sallar la'asar sannan ya baro gidan. Gida ya nufa dan a gaje yake, ga bacci na ji sosai cikin idanunsa. Daidai traffic light ya tsayar da shi, idanunsa ya hango masa Baleri a cikin mota. Wanda yake a bayan mota ya kalla ya ɗauke kansa, sai kuma ya saurin sake kallon motar. Abin da ya faɗo masa are ne ya saka shi saurin ɗaukar wayarsa ya shiga WhatsApp. Saƙon Gimba da har yanzu yana nan ya kunna. Ya maimaita daidai inda Gimba ke sanar masa da sunan Alhaji Alhaji. Ganin an ba su hanya ya harba motar gaba, hankalinsa na kan motar su Baleru. Gefen titi ya gangara ya bi motar da kallo har ta ɓace maganinsa. A fili ya furta, tabbas Alhaji Kokino Gimba yake nufi. Ya yi magana da ɗin dukan sitiyarin mota yana cije lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi. Kafin ya furtar da huci mai ƙarfi ya kife kansa a sitiyarin na kusan tsawon mintuna 7. Tabbas in har tunaninsa na kan daidai, matan nan ce. To menene alaƙarta da Gimba? Ba shi da mai bashi amsa, don haka wayar sai ya ɗauka ya yi kira. Bugu biyu ko aka ɗaga daga can cike da girmamawa. Bai tsaya sauraron gaisuwar bai ce, "Hamid, kana tare da Baleri ne yanzu haka?" Daga can aka amsa masa da, "Yasa, ai da na gama irin sabon motar ka a traffic yanzu har na ɗauka kai ne." Kaga manta da wannan, wa yake ji a motar? Alhaji Sadi Kokino ne sa. Ka tabbata shi ne? Wallahi shi ne sa. Shiru jiya yana murza goshinsa, ya sauke zazzafin numfashi da faɗin, "Amma ka ce min direban Mr. Gabriel ne ai." Wallahi sa, tunda na fara aikin nan tare da shi nake ganin sa. Ni kaina yau da na ga ya ɗauki Alhaji Kokino na sha mamaki. Shi yasa ban gaza ba wajen bibiyar su. Stiyarin jiya ya sake duka da ƙarfi. Hamid, akwai matsala. Ko dai sun shirya ba da kafa ne dama don kar a bibiye su, ko kuma suna da tabbacin akwai mai bibiyar su. Yanzu haka suna ina? To sani kam ka saka ni a ruɗani. Amma ga ma unguwar sanda za su shiga wani gida mai farin gate. Maza ka bar wajen Hamid, kuma duk abin da ka gani bai maka ba ka tabbatar ka kira ni. Gobe idan Allah ya kai mu ka zo ka same ni a AY Street. Cikin mamaki da babu damar tambaya Hamid ya ce, "Okay sir." Yankewa je yi mai da akalar kiransa ga Jabir. Yana ɗagawa shi ma bisa wani tsokanar da yake masa bata ango ango ya ce, "Jabir, kuna ofis ne?" "Eh, muna ofis. Lafiya da muryarka haka?" "Jabir, ina son yanzu nan ku bincika min lambar da Gimba ya wayar ƙarshe da ita, ɗan da aka ɗauke sa. A ina mai ita yake zaune haka? Sannan mace ce ko namiji?" "Okay boss, ina zuwa." Yanke kiran Jawad ya tada motar sa ya bar wajen. Kansa tsaye tashar da ake shiga motar garin su Gimba ya nufa. Nesa da wajen ya yi bakin tare da kiran dattijan nan a waya. Mintuna 3 ko ba su cika ba sai gashi. Mota ya buɗe masa ya shiga sannan ya maida ya rufe. Sai da zai gaisa je ya ce, "Ka tabbatar yarinyar nan tana mana aikin da muke buƙata?" "Sosai kuwa Alhaji. Ai ita ma kanta bata san aiki take mana ba a kansa. Yanzu haka ɗazun take sanar min wai yanzu za su je wani gidan drama. Wani mawaƙi zai yi wasa na musamman akan soyayyarsa da Balerin." Murmushi ce da ke ɗan wasa da yatsun hannunsa saman sitiyari yayi. Adres ɗin wajen, sunan mawaƙin, time ɗin da zai shiga wajen da tashinsa. Dattijo ya dariya da faɗin, "Ai Alhaji, kamar na san zaka tambaya, duk sai da na samu waɗannan amsoshin kaf, ga su a rubuce." Amsar takardar je ya jinjina kai, ya ciro kuɗi ya miƙa masa da faɗin, "Ga cikon kuɗin aikinka, na gode." Baki a washe dattijo ya ce, "Ni ne da godiya Alhaji, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Idan wani aikin ma ya taso wallahi a kawo zan yi." Jabir bai ce komai ba sai murmushi kawai. Dattijo na fita kiran Jabir na shigowa. Ɗagawa ya sa a kunne ba tare da ya yi magana ba. Daga can Jabir ya ce, "Tabbas boss, mace ce. Sunan ta rijistar layi da shi shine Safara'u Hashimu, kakanta Bala, sunan mahaifiyarta Indo, kakanninta na wajen uwa Hassana da Baraka. Shekarunta 64 a duniya, asalin ta 'yar garin Tsamiya ce. Yanzu haka alama ta nuna ana amfani da layin a unguwar Habbun." Jiya ya katse da faɗin, "Habbun kuma? Ba garin nan ba fa kenan." "Ƙwarai haka ne." Bayan jiya ya jingina da kujera ya fizar da huci kafin ya ce, "Hasashe na ba daidai ba ne kenan." Daga can Jabir ya ce, "Kai menene hasashen naka da?" "Jabir, akwai wata mata lokacin kes ɗin nan na Alhaji Kokino. Mun haɗu da ita a gidansa idan baka manta ba, ita ce ta taimake mu sosai har muka ɗauke mata yaro mai suna Yazid. Da ina zargin ita ce Gimba ke magana da ita a gidan Alhaji nan da bai karasa faɗa ba. Tabbas ko hasashen ka ba kuskure ba ne. Tun a wancan lokacin na so na ce muku ko dai Alhaji Kokino Gimba ke nufi. Dan na taɓa ganin sa a ƙofar gidan farkon fara maka aiki lokacin bikin mu da Sarayya. Ka san mata Alhaji Kokino ƙanwar mamanta ce. Yanzu abin da za a yi shine gabanin daga nan zuwa safiya insha Allah zan bincika komai. Shi ma yaron nan yau insha Allah zan kama shi dan na kula akwai wani abu da mu ba mu sani ba. A haba boss, ka bari wani a cikin ya kama shi mana. Kar ka shiga wa mami lokacin ta. Amma me ka so mana? Da kaina zan kama shi Jabir, dan akwai saƙon da nake son bari a kamun nasa. Abin da na hasaso kuma sai mun haɗa za mu tattauna. Ya katse kit ba tare da ya jira amsar Jabir ba. Wayar Bilkisu ya kira, sai da ta kusa tsinkewa ta daga dan bata kawo aranta shi ba ne. Ba nan ba da ta sani bace, shiru ta ki magana, dan haka shi yayi sallama. Yadda ta amsa sallaman ne ya sa shi fahimtar ta gane wane ne yanzu. Zaman sa ya gyara da ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke cike da bacin rai. I'm sorry, ki ce ma ƙawayenki su je kawai, zan haɗu da su gobe idan Allah ya kai mu. Wani uzuri ne ya taso riƙe ni gaba ɗaya shi yasa ban dawo ba. Murya a sanye Bili ta ce, "To zan faɗa musu. Amma baka ci abinci ba, haka kake yawo da yunwa?" Idanu Jawad ya lumshe yana murmushi. Jiya duk ɓacin ran da ya tara masa ƙirji yana guduwa. Ya ce, "Kake damu, da an yi magariba zan dawo insha Allah. Jin muryar ki kawai ta sa na makoshi. Ki dai ki shirya amsa angon ki kawai kan waje." Ki ya yanke wayar daga can. Jawad ya girgiza kansa yana murmushi har kuma tansa na lobawa.
Mota ya tada ya gaba, har lokacin murmushi ya gaza barin fuskarsa. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 53. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.